Yau za mu yi magana kan addini da ɗabi'a. Addini ne yake karantar da ɗabi'a, ko kuma za ka samu wanda bai da addini yana da ɗabi'a? Ba zan taɓa mantawa ba, farkon zuwa na university, test da muka fara yi kenan a wani course da ake kiran shi morality. Lecturer ya tambaye mu ya ce, shin addini yake karantar da ɗabi'a, ko kuma za ka samu wanda bai da addini yana da ɗabi'a? Ga yadda na amsa question ɗin. Me yasa na yi wannan magana? Saboda zan muku magana akan wannan butan da na gani an ɗaure shi. Na je sallah ne, sai na ga an ɗaure buta, sai na fahimci cewa me dalilin da yasa aka ɗaure wannan buta ɗin. Saboda ana tunanin cewa kar wani ya zo ya ɗauke ya tafi da shi gida, kar wani ya sace. To ɗaure shi da wannan igiyan zai ba da wahalan sacewa. Sai na yi tunanin cewa a'a, to lalacewanmu ya kai da dole buta ma, common butan da bai wuce ₦200 ba, sai an ɗaure shi saboda kar wani ya sace. Sai na ce yes, a Najeriya muke. A Najeriya za ka gani Alkur'ani da ake ji da shi a masallaci, za a sa shi a cikin glass a kulle shi saboda ana tunanin wani zai ɗauke. Takalma idan ka ajiye waje ka je sallah wurin bautan Allah, wani zai je ya ɗauke maka takalma sabo ya bar maka tsoho. Kaga yana ɗaya daga cikin rashin ɗabi'a ne mai kyau ka sace takalman wani, ko kuma ka je ka ɗauki Alkur'ani ka tafi da shi. Saboda muna ganin cewa ba sata muka yi ba, kuma sata ne mai girma ma. Ko kuma ka ga mutum ya je kayan gwamnati, ya je ya ɗauki kayan gwamnati saboda yana tunanin ai wannan kayan gwamnati ne. Musamman za ka ga kayan gwamnati, ah, wannan ai kayan banza ne, na kowa da kowa ne. Ka yi sata amma sai ka ce wai kayan gwamnati ne. Ko kuma tanka ta faɗi, mai yana zuba, ka je ka ɗiba, ka mutu kana tunanin ba sata ka yi ba, sata ka yi kuma wuta za ka yi. You understand? Wato a Najeriya muna da addini amma ɗabi'anmu sai a hankali. Idan ka je ƙasashen Larabawa, ko kuɗi ne ka ga mutum ya jefar, zai wahala ka ga wani Balarabe ya zo ya ɗauka. Hakan nan inda ka bar kuɗin nan ko abin da ka jefa, haka za ka zo ka same shi. Musamman a United Arab Emirates ko kuma Qatar ko Saudi Arabia, in ka ga an ɗauke, to wani ne wanda ya taho daga wani ƙasa. Ko misali a Najeriya, Malam Jafar ya taɓa ba da wani misali. Malam Jafar ya ce lokacin da ya je wani shago a Saudi Arabia, da ya je shago ya je siyan wani abu ne, sai ya nuna abun, sai aka kawo mishi wani mai ƙura, ya ce a yana son wancan mara ƙura. Sai aka ce masa, kai ba da ka zo daga Najeriya ba ne kuma har kana magana a baka mai kyau? Ba ku ne kuke ɗaukan abubuwa a bola ba? Ba ku ne matanku suke zuwa karuwanci Saudi Arabia ba, har ma kana da zaɓi? Amma ka gaya min 'yar Pakistan ƙwaya ɗaya wanda take karuwanci ko kuma wanda yake tsintan abu a bola. Kaga me yake so ya gaya mishi? Yana so ya nuna maka cewa despite cewa mutanen Najeriya suna da addini, amma ba su da ɗabi'a mai kyau. Yana ɗaya cikin ɗabi'a mai kyau shine kar ka zo kana roƙo, saboda roƙo ba kyau a Musulunci. Kar ka zo ka yi sata. Ɗaukan abu a bola ƙasƙanci ne. You understand? Kar ka zo ka yi shi. To 'yan Najeriya suna yi. Malam Jafar ya ce ya fi a lokacin ya ji kunya saboda maganan da wannan ɗan Pakistan ya faɗi gaskiya ne. Abun kunya ne 'yan Najeriya suna yi a Saudi Arabia saboda ɗabi'unsu is under question mark. Akwai ayan tambaya. So gaskiya ne, za ka samu mutum da yake da addini amma ɗabi'ansa akwai ayan tambaya. Za ka samu kuma mutumin da bai da addini kuma yana da ɗabi'a mai kyau. Misali, za ka samu ƙasashen da ba musulmai ba, a ƙasashen Turai, zai wahala in ka ba shi cin hanci ya karɓa saboda yana gani abu ne mara kyau. You understand? Za ka same shi da kyawawan hali amma bai da addini. You understand? Amma kuma addini ne, musamman addinin Musulunci ne yake karantar da ɗabi'a. Saboda addinin Musulunci ne yake karantar da kai idan ka ga mutane ka gaishe su, ka taimaki mutane. You understand? Idan mutum yana buƙatar taimako, ka taimake shi. Addinin Musulunci ne ya karantar da mu haƙuri because Allah ya ce yana son mutum mai haƙuri. Addinin Musulunci ya ce kar ka yi roƙo. You understand? Sai dalili guda uku. Sai dalili guda uku, amma kar ka yi roƙo. You understand? Wayannan ɗabi'a ne mai kyau. Ka gaishe da mutumin da ka sani da baka sani ba a hanya. In ka gansu, yaro ƙarami, babba, ka yi mishi sallama kamar yadda addinin Musulunci ya ce, aminci ya tabbata a gare ka. Assalamu alaikum. You understand? Wannan ɗabi'a ne mai kyau. So addini yake karantar da ɗabi'a. You understand? Mai kyau, amma wa'insu saboda ƙasanmu babu tsari, babu doka. Misali, Najeriya babu tsari, babu doka. Misali yanzu idan ka saci kuɗin gwamnati a Najeriya, idan kana da wani ko kuma kana tare da gwamnati, ba abin da za a yi maka. Misali, zan ba da misali.
Goro ko wani kayayyakin maye ka shigar da shi Saudi Arabia, ko ubanka waye ne, in an kama ka kashe ka za a yi. Za a yi hanging ɗinka saboda tsarinsu da dokansu ya hana shigo da kayayyakin maye. In an kama ka, kashe ka za a yi. Zan iya tunawa lokacin da akwai wani ɗan gwamna a Saudi Arabia kwanakin baya da ya kashe wani. Bayan ya kashe wani, aka yi bincike aka gane shi ne, aka kama shi. Ya ba da 2 billion riyal wa maman yaron akan cewa ta yafe mishi. Maman yarinyar ta ce ina, maman yaron ta ce ina, sai an kashe shi. Aka ƙara 2 billion ranar da za a kashe shi. Aka ce ta yi haƙuri, ta ce ko kuɗin gaba ɗaya, kuɗin Saudi za a bata, kuɗi za a bata gaba ɗaya. Ta ce farin cikinta shine ya za a yi a kashe shi, saboda hankalinta ya fi kwanciya idan an kashe shi. Ita ma ‘yan uwanta ma, ‘yan uwan shi su ji yanda ita ma take ji a zuciyarta. So ka gane cewa su suna bin tsari, suna bin doka, musamman tsarin addinin Musulunci. Wato shari'a, suna bin shari'a. Idan ka kashe, a kashe ka. Idan ka yi sata, a yanke hannunka. Suna bin shari'a Musulunci. Idan ka zo musu da kayayyakin maye saboda kana so ka ɓata musu tarbiyyan yaransu, za ka lalata musu tsarin ƙasansu, za su kama ka, za su yi hanging ɗinka. Amma a Najeriya kuma ya ci tura. A Najeriya idan an kama ka kana irin wannan abun, idan kana da kuɗi za ka iya ba da cin hanci da rashawa, za a cire ka. Idan ka ga cewa hukunci ya hau kanka a Najeriya, to iyayenka ba kowa ba ne kuma baka san kowa ba. You understand? So Najeriya ba mu da tsari, ba mu da doka, amma muna da addini. You understand? Muna da waƴansu mu suna da ɗabi'a mai kyau, waƴansu kuma ba su da shi. Misali, akwai wani professor namu lokacin kafin ya zama professor, Dr. Adaka, lokacin da nake University, Federal University Lafiya. Ya ce ya je ƙasashen Larabawa, duk ƙasashen Larabawan da ya je, amma abin da ya ba shi mamaki shine bai ga inda ake bara ba, ba wani Balarabin da yake bara, wato yake almajiranci. Amma abin da yake ba shi mamaki a Najeriya, sai ya ga ana almajiranci. You understand? Ba zan taɓa manta ba, ni na gaya masa, na ce masa a Najeriya ba kowa ba ne suke yi. Zai wahala ka ga Kanuri yana bara. Kanuri, zai wahala ka ga Kanuri yana bara, ya ɗauki yaronsa yana bara. Zai wahala ka ga Babur yana bara. Akwai yarurruka da yawa wanda za ka ga suna su ɗauki bara, ba sa yi. You understand? Suna karatun addini, you understand? Saboda sun jima ma suna karatun addini, suna tura yaran suna, amma ba sa bara. You understand? So ba almajiranci, almaraj kalma ne na neman ilimi. To amma waƴansu suna amfani da shi wurin bara, suna bara. You understand? Za ka gani through almajiranci za ka ga yara suna bara. So ba wai su musamman wanda ba musulmai ba suna kallon cewa addinin Musulunci ne yake koyar da bara. You understand? Musamman idan na yi encounter da su, za su ce addinin mu ne yake koyar. In ce a'a, addinin mu baya karantarwa. Ku je duk ƙasashen Larabawan nan musulmai ne, zai wahala ka ga Balarabe yana bara. To me yasa a Najeriya? Na ce sai dai ka dangana shi da al'ada, amma Musulunci baya koyar da bara, saboda bara Musulunci ne ya ce bara haramun ne. Musamman ma mutumin da ya ci gaba da bara haka kawai, to zai tashi a ranar gobe fuskar shi babu nama. Na karanta abin da Prince Williams ya faɗi jiya. Prince William ya ce duka addinai ya kamata su koyar da Musulunci, saboda Musulunci addinin zaman lafiya ne da kuma fahimtar juna. Ya ce Musulunci is a religion of peace and understanding. Sannan kuma ya ce Musulunci akwai haɗin kai da son juna kamar yadda musulmai suke son ‘yan uwansu, kuma addini ne wanda suke kawo haɗin kai, sannan kuma addini ne masu zaman lafiya. So in conclusion, abin da nake so in faɗi a nan shine za ka iya samun mutumin da ba shi da addini amma yana da ɗabi'a, amma kuma addini ne yake koyar da ɗabi'a. A addini ne ake koyan ɗabi'a, addini ne yake karantarwa, amma za ka iya samun mutumin da za ka iya samu ƙalilan wanda ba su da addini amma kuma suna da ɗabi'a mai kyau, amma addini ne yake karantar da ɗabi'a. Abin da ya sa na kawo wannan hoton ba wani abu ba ne, shine waƴansu daga cikinmu ƙalilan, don ba haka ba za ka ga in an ajiye buta, wani zai ɗauki buta ya tafi da shi gida, wani in ya je zai ɗauki takalma a masallaci. Ka ga wannan ba ɗabi'a mai kyau ba ne, mugun ɗabi'a ne, kuma ba addini ba ne ke karantar da mu. Za mu koyi darasi a maganar da na gaya muku. Allah ya sa mu dace.